الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. الحمد لله za mu ci gaba da karatun a wato Kwakwabar Sadiq.
Na'am.
Ina ne za a tashi?
Ma la yatimmu al-wajib.
Ba la yatimmu ko baiti na 93. Mas'alatu, ga wata mas'ala, wato wannan mas'alar za a yi bayani ne akan abin da wajibi a baya cika sai da shi.
Na'am.
Ma la yatimmu alwajibu almutlaqu min maqdurina illa bihi hatmun zukin. Wa qila la, wa qila in kana sabab, wa qila in shar'an ila shar'in tasab. Fatarku lil harami in ta'azzara illa bi tarki ghairihi hatman yura. Fa harumat mankuhatun in talbasi bi ghairiha aw batta aynan wa nasi. Ma la yatimmu alwajibu almutlaqu, abin da wajibi mutlaqi baya cika min maqdurina, ya zama ko abu ne wanda mu muke da iko a kansa. Akwai abin da wajibi baya cika sai da shi, amma ba ikon mu ba ne.
Na'am.
Yanzu misali, a kamar shigar wakaci dangane da sallah. Wajabtin sallah ai baya cika sai wakaci yayi. To amma mu ne muke da ikon mu kawo wakacin? Ba ikon mu ba ne. Amma kamar alwala fa, sallah ba ta inganta sai da tsarki. Tsarkin nan abu ne da muke da ikon mu zo da shi. To irin wannan duk wani abu wanda wajibi mutlaki baya cika sai ko da shi, illa bi, sai ko da shi hatumu wajibi ne zukin wanda yake an san shi. Abu ne wanda yake sananne. Daidai shi wannan abin sababi ne ko sharaɗi, sababin na shari'a ko sababin na hankali ko sababi na al'ada, ko sharaɗi na shari'a ko sharaɗi na hankali ko sharaɗi na al'ada. Akwai sababi na shari'a, abin da shari'a za ta ce shine sababi. Misali, kamar mallakar nisabi dangane da zakka. Akwai kuma abin da yake sababi wanda shi wannan na hankali ne, na hankali ne. A hankali ne za a gano wannan zamowarsa sababi. Misali, kamar hankali dangane da fahimta. A bayan da za a yi wanda bai da hankali ya fahimta, wannan sababi ne wanda yake da hankali. Hakanan kuma akwai sababi na al'ada, kamar cewa wanda ya ci abinci, ai cin abincin zai iya zamowa sababin ya ƙoshi. Ba wai sababi ne na shari'a ba. Ta yi a shari'ance ka ci abincin baka ƙoshi ba ko? Ta yiwu a hankali ma ka ci abincin baka ƙoshi ba. Shi yasa da aka ce sababi da sharaɗi, akwai wanda suke sababin na shari'a, akwai sababin na hankali, akwai sababin na al'ada. Haka nan sharaɗin akwai na shari'a. Yanzu misali, kamar tsarki dangane da sallah. A sharaɗi ne, shari'a ce ta kawo haka, ba wai al'ada ba. Ga al'adance wanda ma bai da tsarkin ya iya tashi ya sallah. Ya iya tashi ya sallah. Kaga wannan shari'a ce ta kawo cewa tsarkin sharaɗi ne na sallah. Wakilala, to wannan ƙaulin shine na farko. Akwai ƙauli na biyu wanda wasu daga malamai suka ce a'a, dan abu ya zamo wajibi ba zai cika ba sai da shi, ba a ce shi kansa ya zamo wajibi ba. Daidai sababi ne ko sharaɗi, daidai a shari'a ne ko a hankali ko a al'ada. Ƙauli na biyu kenan. Wakila, wasu suka ce in kana sabab, a in ya zamo sababi ne, to wannan za a ce wajibi ne. Amma idan ba sababi ba ne, to wannan ba a cewa wajibi ne, ba a cewa wajibi ne. Idan sababi ne ya zama kuma mu muna da ikon mu kawo, to za a ce wajibi ne.
Sababi ne na a ce abin da yake wajibi ya cika, to wajibi ne mu kawo wannan sababin. Misali, kamar da a ce kamar zuwa hajji, ai tafiya sababi ce ta a ce an je ko? Sababi ce, to wannan tafiyar zuwa hajji ya zama wajibi, tunda dai hajjin wajibi ne.
No.
Tafiyar nan kuma sababi ce ta har a iya yin hajjin. Kana garinku za ka yi hajji ne, garinku ne Makka? Ba garinku ne Makka ba, garinku Arfa take. Amma wannan tafiyar sababi ce. Wakila wasu ka ce in shara, idan zama sharaɗi ne ittasab ila shari'a, da ya danganta ga shari'a. Idan shari'a ta ce wannan sharaɗi ne, to shi ne zai zama wajibi a kawo shi. Yanzu kama alwalar dangane da sallah. Wannan shi ne ƙauli na huɗu. Wannan shi ne ƙauli na huɗu, banda inda ya zamo a sharaɗi na hankali, inda ya zamo sharaɗi na hankali, kamar a ce barin abin da yake ba wajibi ba, tunda barin abin da ba wajibi ba ai a hankalce sharaɗi ne na zuwa da abin da yake wajibi a hankalce. Barin abin da wato abin da yake kishiyar wajibi, barin abin da yake kishiyar wajibi. Yanzu misali aka ce wajibi ne ka tsaya, to me yake kishiyar tsayuwa? Zama. To a hankalce ai bayan da za a yi hankali ya yadda a ce kana tsaye kana zaune kuma.
No.
Dole hankali ya san wanda yake tsaye ba fa a zaune yake ba, wanda yake a zaune ba fa a tsaye yake ba. Shi yasa zama kishiyar tsayuwa ce a hankalce. To wannan ba a cewa wajibi ne, dan an ce a tsaya wannan ba wai ya nuna dole sai ba a zauna ba, tunda wannan sharaɗi ne na hankali ba na shari'a ba, sai idan ya zamo sharaɗi na shari'a. Banda inda ya zamo kuma sharaɗi na al'ada. Akwai sharaɗi na al'ada. Misali, yanzu in aka ce ka wanke fuskarka, iyaka fuskar, to gaskiyar lamari a al'adance ba za ka iya tabbatar da ka wanke dukkan fuskar taka ba, sai fa in ka taɓa wani abu daga kanka. An fahimta?
No.
Saboda al'adance a ce ka iya tsayawa daidai iyaka fuskar, baka ƙetara ba ko da kashi 1 cikin 10 na milimita ka taɓa wajen kan, ai ba za ta yiwu ba. Zai zama kenan ba za a iya tabbatar da ka gama wanke fuskar taka ba. Za ka iya ƙetarawa ko ƙaƙa a ce ka wanke wani abu na daga kan kafin a tabbatar da cewa ka wanke fuskar taka cikakkiya. To amma wannan ba sharaɗi ne na hankali ba.
No.
A hankalce a iya wanke fuskar ba tare da an taɓa kan ko ɗaya ba. A al'ada ce ba za ta yiwu a taɓa kan, a wanke fuskar gaba ɗaya ba tare da an taɓa kan ba. Al'ada ce wannan.
No.
An fahimta? To yanzu wannan tunda sharaɗi ne na al'ada ba zama wajibi ba, tunda ba sharaɗi ne na shari'a ba. To a fatakulil harami, bari ga abin da yake haram, wato tafiya bisa ƙauli na farko na cewa ma la timul wajibul mulaqul maqruri na ila bi hatmun zukin, ƙauli na farko daga cikin ƙaulillukan nan guda huɗu wanda shi yafi rinjaye ko shi yafi rinjaye. Shi yasa ashe barin haram, barin abin da yake haram in ta'azzara, idan ya zamo ya wuyata ba za a iya barin haramun ba illa bi tarki gairi, sai ko da barin halal, sai ko da barin halal hatman yura, sai ya zamo ana ganin barin wannan halal ɗin wanda sai an bar shi ne za a iya cewa an ba haram, ya zama wajibi. Gashi dai halal ne, to amma saboda an ce ba za a aikata shi, ta yi ya bayu zuwa a ce an aikata haram, sai a ce to bai halatta ba. Ina misali, fa hurrimat mankuhatu, wata wasu nusoyin fa harumat mankuhatu in talbasi bi gairiha. Da a ce mutum Ga matarsa ta zo ta shiga ɗaki, ya tabbata wannan matarsa ce ta shiga ɗaki, sai kuma wata mace daban ta taso ita ma ta shiga wani ɗaki, sai kuma ya rikice wai wadda ɗaki ne matarsa ta shiga. Kagan ya tabbatar ga ɗakin da matarsa ta shiga, ai ya halatta ya shiga ɗakin ya sadu da ita. To amma nan ya rikice, ya kasa gane wani ɗakin ne ita ainihin matar tasa ta shiga. Ɗaki mai lamba A ne matar tasa ta shiga koko ɗaki mai lamba B. To a yanzu ya zama masa haramun ya shiga kowanne daga cikin ɗakunan nan ya ce zai taɓa macen da take ciki, duk da yake an san ɗaya daga ciki matarsa ce a ciki. To amma dai tunda ta rikice, ya rikice, a nan barin halal ɗin ba zai yiwu ba, a ce an ba haram ɗin ba zai yiwu ba a nan sai fa da barin halal ɗin. A nan barin haram ɗin ba zai yiwu ba sai fa da barin halal. To shi yasa aka ce a nan matarsa wadda take ya aura ta zame masa haramun in ya zama ta rikice da wata. Au bata ainan wanasi, hakanan yana daga inda yake matarsa ma wadda take halal za a ce ta haramta gare shi, da a ce yana da mata biyu, sai ya saki ɗaya daga cikinsu saki batti, sai kuma ya mance wacce ce a ciki ya saka, to sai ya zama dukkan su biyun sun haramta gare shi, saboda in ya riƙe ko ya fusaci ɗaya daga cikinsu, to ai tayu ita ce wadda ya saki saki batti. Shi yasa a nan aikata barin haram ɗin ba zai yiwu ba sai fa da barin halal ɗin. Shi yasa barin halal ɗin ma ya zama wajibi a nan. Sai a ce ga abu wanda yake halal gare shi amma kuma ya zama haram saboda wani dalili, sai dai inda gaba ya tuna kuma cewa ga wadda ya sake shi kenan, to ita ce ta haramta gare shi, ɗayar wadda ba ita ya saki ba ya zamo ta halatta gare shi kenan. To mas'alatu, ga wata mas'alar wadda ita ma wata muhimmiya ce, musamman a ilmin usulul fiqh ana cewa tana daga cikin mas'aloli masu rikitarwa. Mutlaqul amri indana, zarar umarni a wajen mu ahlus sunnati, la yashmalu kurha, bai hada da abin da yake makaruhi ba. Dan an ce ai sallah, ana so ai sallar nafila, to wannan cewa ana son ai sallar nafila bai hada da wakacin da aka ce an karhanta yin sallah ba. Kamar bayan la'asar, bayan la'asar ba wakacin sallar nafila ba ne. Umarnin da sallah na nafila wanda yake ya zo muɗilake cewa a koyaushe sallah nafila tana da kyau, to amma sai zamo aka ce bayan sallar la'asar nafila ba ta da kyau. To a sannan Umar na cewa nafila nan na da kyau koyaushe bai haɗa har bayan la'asar ba ko bayan asuba. Fafil wakati salatu tabdul, shi yasa sallar da aka yi ta wakacin da aka yi hani sai a ce wannan sallar ɓatacciya ce. Da zai nafila daidai lokacin fitowar rana ko ya nafila daidai lokacin haɗuwar rana, sai a ce wannan nafilar tasa ta ɓaci, za a ce ta ɓaci, wanda wannan shine abin da mafi yawa Ahlus sunnati suke kai daga Shafi'awa da Malikawa. Hanafiyawa ko suka ce a'a, ai umarni ya haɗa har wakacin karhanci. Shi yasa su a wajensu dan ka yi sallah daidai bayan an yi ka yi sallah nafila bayan la'asar, sai su ce ka aikata karahiya amma nafilar ka ta yi. Shi yasa yanzu abin da ya rage za a ɗaura a ma'auni ne, ta yi ladan nafilar naka ya hau akan karahiyar da ka aikata, ka samu wani ragowa kenan. Ta yi kuma ya zama karhancin ya fi nafilar da ka aikata, ya zama kai aka biyo kenan sai ka yi ciko, kai aka biyo sai ka yi ciko kenan. Amma wajen Malikawa daman da wajen Shafi'awa gaba ɗaya sallar ba ma za a auna da ita ba yau saboda bata inganta ba.
Amma lazi jihatu ta'addada, amma hani wanda yake ta wata ɓangare ne, ya zamo a waje an samu umarni an samu hani, amma umarnin ya zamo ta wani ɓangare ne, hanin kuma ya zamo ta wani ɓangaren ne. Ina misali, misalus salati, kamar a yi sallah fi makanin ita da a wajen da kwatarsa aka. Waje ne wanda kwatarsa aka zama a waje da Allah da aka kwata daidai ne ko ba daidai ba, ai haramun ne. Amma yanzu idan kuma wakacin sallah ya mafa kana wannan wajen, azahar, wakacin azahar ya same ka kana wajen da kwata aka, to yanzu kenan sai a ce ana buƙatar kai sallah, tunda dai da zarar wakacin azahar yayi ai ana buƙatar ai sallah. Kai ko tunda wakacin yayi ana buƙatar kai sallah, ko a'a ba a buƙatar kai sallar nan tunda a inda kake waje ne wanda kwatarsa aka, wanda ba daidai ba ne a zauna. To a nan tunda ta inda aka ce a yi sallar daban, ta inda aka ce ka a zauna daban, tunda ko da ba sallah kai ba zaman nan a wajen nan ba daidai ba ne. To idan kai sallah irin nan fa inna ha tasihu, za a ce sallar ta inganta inda al'aksari, wanda wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi aka. Illa iyaka wala sawaba indahu, ko da yake aka ce sallar ta inganta, amma fa kakka sa ran za ka samu lada. Ka yi sallah dai, amma sallar da ba za a baka lada a kai ba. Fil ashari, a zancen da ya fi shura. Wakila, a wani ƙaunin aka ce, wasu ƙauli na biyu, la tasihu, sallar ma gaba ɗaya bata inganta ba, ka yi sallah ne ba ingantacciya ba, lakin hasala su kodo, sai dai ba a ce sai ka sake wata sallah ba. Ya zama kai ɗin nan ba kai sallah ba, amma kuma ba a buƙatar kai, matsayin ka ɗaya da wanda bai sallah ba, amma ba a buƙatar sai ka yi wata sallah. Wal Hanbali, ƙauli na uku a nan shine wanda a mabiya Imam Ahmad ibn Hanbali suka tafi a kai, suka ce la wala, ba ingancin, kuma ma ana buƙatar sai ka sake wannan sallah, wannan sallar sai ka sake ta, ba ingancin kuma ana buƙatar sai ka sake wannan sallar. A gane wannan sabanin yana da gurare da yawa da za a yi tatbikin su. Yanda a yanzu wasu wanda suka aro suka yafa masabar Hanabilawa, saboda ana kai su ƙasar da ake aiki da masabar Hanabilawa, su yasa su kuma malaman ƙasar wani abin haushi, yadda wani yake faɗa, sai suke wani abu, sai zamo a wajen su gaba ɗaya kamar duk duniya tun da Allah ya yi duniya ba malami in ba Imam Ahmad ibn Hanbali ba. Shi yasa abin da masabarsa kaɗai ta faɗa shi a daidai, abin da ba su faɗa ba ya zan ba daidai ba, ko malamansa sun faɗa ko malaman malamansa duk ba daidai ba ne. Sai zama kuma sun reni wa'annan akan haka. To su a wajen Hanabilawa bisa asalinsu, da yake an yi hani daga a saki mace uku gaba ɗaya, bisa asalinsu sai su ce kenan sakin bai ba in an saki mace uku gaba ɗaya. Hakanan an yi hani daga a saki mace tana cikin jinin haira, to sai su ce sakin bai ba. Illa iyaka su kansu malaman su gagga, in ban da wasu tsirari a cikinsu, to a wannan wajen sun ƙyale asalin nasu saboda duban wasu dalilai. Sun yarda da cewa in an saki mace saki uku a kalma ɗaya, sakin yayi, ukun yayi. Sun yarda da cewa in aka saki mace tana cikin jinin haira, ai sakin yayi. To amma an samu su tsirare, musamman Ibnu Taymiyya da wasu gaggaba biyansa irin su Ibnu Qayyim, wanda su a nan ma dai suka yi riko da asalinsu, da cewa ai duk abin da aka yi hani daga gare shi ko da ta wani ɓangaren dai, to abin zai shafi kowane waje. Shi yasa in an saki mace saki uku a kalma ɗaya, sakin bai ba.
In an saki mace tana cikin jinin haira, sakin bai ba. Sai ya zamo dan ba an dawo ana ba da fatuwa da haka, kuma da ya zamo aka yi wata rashin sa'a, ba su ba da irin wannan fatuwar su suka kankane hanyoyin sadar da saƙo, sai ya zamo saƙonsa ake yawan ji, har galibi mutane suka riko da haka, har wasu suka shiga cikin wani hali na damuwa. Nan ba daɗewa da Allah bai kai shekara ɗaya ba, akwai wadda ta zo a nan tana kokawa da cewa akwai wata 'yar uwarta mijin ya sake ta, tana cikin jini wajen shekara 20 fa. Sai aka aiki da ƙaunin malamai na cewa ai sakin ya afku, ta yi idda, ta yi aure, inda ta yi auren har ta hayayyafa. Sai kuma yanzu wai ga wata fatuwa ta wani, wai wannan sakin ma gaba ɗaya ba saki ba ne, shi yasa matar wancan mijinta ce na farko tunda ba saki ba ne. Shi yasa ita wannan mace hankalinta ya tashi tana ta kuka, ashe ta haifi ‘ya'ya shegu ta abin nan ba ta sani ba. To kaga irin yanda wani lokacin yanda wani malami yake faɗa, mulkin mallaka a ilimi yakan haifar, tunda wani nau'i ne na mulkin mallaka a ilimi. Yawa a ce ilimi in ba naku ba ba ilimi ba ne, wanda gaba ɗaya addinin musulunci bai san haka. Imamu Malik malamin Imami Shafi'i ne, Imami Shafi'i malamin Imamu Ahmad ne. Amma Imam Malik ya tara muwaɗɗarsa, wadda da yawa hadisan manzon Allah ne da abin da aka karɓo daga sahabbai daga tabi'ai. Halifa lokacinsa ya ce ai abin da za a yi, zan yi doka duk ƙasata ya zamo da muwaɗɗan nan taka ake aiki. Imam Malik ya ce kwakwai ba daidai ba ne. Sahabban manzon Allah sun karɓa daga gare shi, ta yi abin da wannan ya karɓa ya bambanta da yadda wannan ya karɓa, kuma sun yaɗu a ƙasashe. Shi yasa ka ƙyale mutane su yi aiki da abin da suka sani. Abin da Imam Malik ya faɗa kenan. To kuma duk waɗannan shugabannin ma dai kowa a cikinsu in aka bincika za a ga magana irin wannan. Kowa yakan aiki da fahimtarsa, amma bai tsaya cewa in ba fahimtarsa ba wata fahimta a addini ba, duk fahimtar da ta saba da tasa a addini to banza ce, ba wanda ya tafi akan wannan a wayannan malaman. Amma wayannan mutanen su ne suke tafiya akan haka, kuma suke ɗora mutane akan haka, kuma abin haushi suka aro suka kawo wata bi'a ba ta ba waccan ba. In a can ne to daman abin da suka tashi da shi kenan. Dan kayi hukunci da haka ai ba komai, an ɗinka riga ne daidai da girman mai riga, amma ka ɗauko riga irin na Turkawa, kayan Turkawa, ka ce wannan za ka sa wa mutanen China ko Philippines wanda suke ƙanana, ka san abin za a yi kwararo. Ko kuma ka ce za ka ɗauko kayan sawa irin na mutanen China ka ce nan su za ka ba Turkawa, dogayen mutane kaurara ka ce su sa, ai ka matsa musu za ka. Kaya kaya ne, kaya kaya ne, amma kowa da irin nasa. Yawa kowa da irin nasa. Irin wannan a gane ita kanta wannan matsalar tana ƙarƙashin wannan babu. An fahimta? To sai wata ƙarin matsala wadda ita ba da tana da dangantaka da wannan. Wa min al-maktubi ta'iban haraj, wanda ya fito daga wajen da kwatarsa aka da niyyar tuba. Da yana wajen da ta yi shi kansa ne ma ya kwata, to wajen sa ya kai mita 30 faɗinsa, ya kai mita 40 tsawonsa. To shi yana tsakiyar wajen, in yi haka sai ya tafiya mita 15 kafin ya fita. In ta nan ma sai ya yi tafiya mita 15, in nan ya sai ya yi tafiya mita 20, in nan ya sai ya tafiya mita 20 kafin a ce ya bar wajen. To sai ya niyya cewa gaskiya tun da ƙwace ba daidai ba ne a shari'a, shi ya tuba. Yana tsakiyar wajen. To yanzu Taho wadda zai yi don ya fito daga wannan wajen, meye hukuncin wannan tahowar tasa? To shine aka samu saɓani na malamai a kai wajen zantuttuka guda huɗu. Ƙauli na farko dai aka ce atin bi wajibi, ya zo da abin da yake wajibi a kansa, duk da cewa zama a inda ƙwatarsa aka yi haramun ne, amma yanzu shi wannan zaman da yake na fitowarsa tayun kan yi tafiyar nan, wanda in ta nan ne ta kai mita 15, ko ta nan ne ta kai 15, in ta nan ne ma ta kai mita 20, tayu zai minti 1, tayu zai minti 2, saka 120 kenan. To duk abin da yake a wannan saka 120 ɗin yana yin abin da yake wajibi ne a kansa, ba laifi ba. Zamansa a wannan wakacin ba laifi ba ne. Kauli da farko kenan. Wakila biharat, wasu ko suka ce a'a, ai har yau duk zaman da zai ko bugu ɗaya ne ko ɗaya ne bisa dubu na sakan ɗaya, wannan zaman saɓon Allah yake, tun da dai wajen da aka kwata ne, duk da cewa ya yi niyyar fitowa. Ƙauli da biyu ke nan a nan. Wakila fi isyanihi mushtagilu, wasu ka ce a to wanda zai yi yana cikin saɓon ƙwacen ne, amma fa ba a yi ƙiɗa da hai, tare da cewa hada shi daga ƙwacen ko zama a inda ya ƙwatan ya ɗauku daga gare shi, tunda dai a yi nufinsa ya tuba. Wa huwa mushkilu. Shi yasa wannan matsalar tana cikin matsaloli masu rikitarwa, tana cikin matsaloli masu rikitarwa. Shi kauli na ƙarshe shi ne abin da Imamul Haramain ya tafi a kai. Ƙauli na farko shi ne abin da mafi yawan malamai suke kai. Ƙauli na biyu shi ne abin da Abu Hashim daga Mu'tazilawa yake kai. Ƙauli na uku ko shi ne na Imamul Haramain. Sai da
A irin wannan gurin da aka kwata, idan mutum ya uzurin sallar ya duba da ce wannan hadisi na julatul ardi
Ju'ilatul ardu,
kullum masajid wa duhura, a iya uzurin sallar ne ta yi.
To ai shi da aka ce an samu saɓani. Shi hadisin dan dai amin, ka gane shi kuma abi ai koyaushe akwai daga malamai ba da suka ce ba da ba a aiki da abi sai an bincika an gaba shi da tasiri. Yanzu da an ce Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ina na ƙasa masallaci ne gare ni, ka shiga ɗakin mutum ka ce tunda annabi ya ce ko ina ba masallaci ne za ka yi sallah a ciki, kaga ai dole abi ne, amma yana da hustasisi ko yawwa zai karɓi hustasisi. To sai wata matsala wadda ita ba dai tana cikin matsaloli masu rikitarwa a usulul fiqh, har wasu suke cewa ta fi kowace matsala ba rikitarwa a usulul fiqh. Wasaƙido, mutumin da yake ya faɗa ala jarihi, bisa wanda yake an masa miki, mutum da ya haka kawai sai ya tsinci kansa, kamar faɗa ake ko yaƙi ake, sai ya tsinci kansa shi kansa a kan wani yake, wanda yake kan nasa an masa miki. Shi ɗin nan in ya ci gaba da zama a kansa nauyinsa zai sa ya mutu, amma yana da dama ya murgina, bai da ikon ya tashi saboda shi ɗin ma yana cikin wani hali, amma dai yana da ikon ya murgina. Amma in ya murgina shi ɗin ma ba wai rabuwa zai da wannan ba, zai sake birgidawa ne akan wani wanda shi ma an masa miki, wanda shi ɗin ma in ya zauna a kansa mutuwa zai. To a irin nan ya za a kenan, ya ci gaba da zama akan wannan in ya so wannan ɗin ya mutu, ko ya mirgina akan wannan in ya so wannan ɗin ya mutu. Ya zama kuma an tabbatar da cewa duk daidai suke. Idan a ciki akwai wanda ya fi wani, to sai a ce ai gwamma ya fifita mutuwar wanda aka fi ɗin, in ya so ya fifita rayuwar wanda ya fi ɗin. A'a, ya zama duk ɗaya suke, Shine wasaƙidun wanda yake ya faɗa ala jarihin bisa wanda aka yi masa miki karkatan da ya tabbatar in ya ci gaba da zama a kansa mutuwa zai illa nazul idan bai gushe daga kansa ba. Wa kuf'ahu, kuma zai kashe wani irin wannan din daidai da wannan inin takal idan ya murgina. Zai iya murginawa, amma in ya murgina din kan wani zai sake fadawa, wanda shi din ma dai mutuwa zai. Ila to a nan an samu zantuttuka guda huɗu na malamai. Wasu malaman suka ce adim, ai abin da yake akwai wannan na farko ganin kansa ya yi a kansa, shi yasa ba shi ya aikata ba. Yanzu in ya murgina kan wannan, yau ai shi ya murgina, shi yasa sai ya ci gaba da zama kan wannan din, ya so wannan din ya mutu, ba ya murgina kan wani ba, tunda in ya murgina ai yayi wani abu nasa, wannan ko gani ya kawai. Wakila hayyar, wasu malaman suka ce a nan yana an ba shi zaɓi, ya iya murginawa, ya iya ci gaba da zama kan wannan. Wal imam la hukuma, imamul haramaini Abul Ma'ali Al-Juwaini ya ce a nan gaskiya wannan matsalar ba hukunci na shari'a a kai, magana ce da shari'a ma a iya cewa bata iya je hukunci a kai ba, ba a ce yayi ba a ce kai ba, domin ko duk wanda aka ce to zai bayi zuwa kashe biyar. In a ce kai ya kashe ɗaya daga cikinsu, haka ɗin ya fi ƙarfinsa, tunda shi ba zai iya ɗagawa ya tafi ba, ko ya ci gaba da zama kan wanda, ko ya birgida ya faɗa kan wanda. Shi yasa shi Imamu Larabai da ya ce gaba ɗaya nan ba wani hukunci, ba a ce yayi ba a ce kai yayi ba. Wal hujjatu hawla al-waqfiha, hujjatul Islam Gazzali ya ce shi har yau bai gano matsalar ba, bai gano hukuncin ba, bai ce ba hukuncin yadda malamin sai faɗa ba, amma ce dai har yau shi kan bai gano hukuncin ba, shi yasa ya yi tawakkufi, ya yi tawakkufi. A matsalatu ga wata matsala wato akan takalifi da abin da ba zai yiwu ba. Ya yiwu ai takalifi da abin da ba zai yiwu ba ko ba zai yiwu ba. Duk da wuzur takalifa bil Buhari, mu Ahlus sunnati asha'irawa muna ganin a iya yin takalifi da abin da ba zai yiwu ba. Daidai ne a ce Allah yi wa bayansa takalifi da abin da ba zai yiwu ba, amma bai wasa ce ta sa ya ce ba zai ɗora wa bayi abin da ba zai yiwu ba, amma dai abu ne mai yiwuwa, saboda ba wani abu wanda yake wajibi akan Allah. Asali a wajen ash'ariyawa ai ba wani abu da yake wajibi akan Allah, shi yasa a ce ya bar yin takalifi da Buhari ba wajibi ba ne a kansa. Wa man adda fata zali, ƙungiyoyi biyu na mu'tazilawa su ne mu'tazilawan Bagadada da mu'tazilawan Basra. Mu'tazilawa asali daga Basra suka fara, to amma ɗan taƙi kaɗan da Bagadada ta zamo ita ce gari da mulki, gari da kasuwanci, gari da sana'o'i, sai zamo a nan ba an samu gagga malamai na mu'tazilawa, wanda kuma da yawa daga cikinsu fahimtar su ta ɗan bambanta da fahimtar mu'tazilawan Basra. To su gaba ɗaya dai da mu'tazilawan Basra da na Bagadada suka ce ba daidai ba ne a ce za a yi takalifi da baka da abin da yake buhali lalil gairi, ba don wani dalili da wani abu ba, shi a kansa ne yake buhali, shi a kansa ne yake buhali, ba wai ya zama buhali don wani dalili ba. Akan samu abu ya zama buhali saboda wani dalili. Yanzu misali a ce a wakaci ɗaya 12:25 kada Katsina kada Sakkwata kuma a wanda lokacin, ai ba abu ba ne mai yiwuwa. Amma rashin yiwuwar a ce kana Katsina a sanda saboda cewa a ce kana Sakkwato, 12:25 tayi a ce kana Katsina, 12:25 tayi a ce kana Sakkwato. Amma a ce kana guraren Guda biyu a wannan lokacin daidai, ai abu ne wanda ba zai yi ba. To wanda dalili, saboda wani dalili ne rashin yiwuwar a ce an same ka a ɗaya saboda an ce a same ka a ɗaya. Idan da za a ɗauke samun ka a ɗayan, to ai a ɗayan ka iya zama wa samuwa. To suka ce in ba irin wato abin da yake ya hana shi a kansa, shi a kansa ba wai don wani abu ba, to shi ne bayan da za a yi a ce an yi takalifi da shi. Aw mumtani'a, ko abin da yake ya hannu li gairi ilmihi da Allah ya ka'a, ba dan wai Allah ya san cewa wannan abin ba zai afku ba. Gaba ɗaya ko da Ahlus sunnati sun yarda akan cewa abin da yake ya hadu ne dan cewa Allah ya san ba zai afku ba, a iya takalifi da shi. Haka da su Mu'tazilawa su ba su yarda da wannan. Shi yasa Allah ai ya san Abu Jahal ba zai imani ba, amma tare da haka aka kallafa wa Abu Jahal ya imani. Ba da za a yi ko abin da Allah bai kaddara ba, bai nufa ba ya abu. Allah bai kaddara imani daga Abu Jahal ba, Allah bai nufi imani daga Abu Jahal ba. Allah tun fil azal ya san cewa Abu Jahal ba zai imani ba. Kamar wannan ai bai hana a ce an wa Abu Jahal takalifi da ya imani ba. Wadda labal Imam, Imam ya hana a ce za a yi wato abin da yake nema ba, wato Imamul Haramaini ya hana a ce a nema daga mutum ko daga mukallafai su zo da abin da yake muhali. Wato ba za ta yi ba, abin da yake muhali ba za ta yi a ce an nemi mukallafi ya zo da shi ba, in ji Imamul Haramaini. Wal haqqu waqa, maganar da take gaskiya, ma laysa bizati, abin da yake muhali ba wai shi a kansa ba, bal garinta na bari ya hani ne saboda wani dalili, to waƙa takalifi da shi ya afku, takalifi da shi ya afku. Sai abin da yake ba a samu takalifi da shi ba sai wanda yake mumtani'ul li zati, mumtani'ul li zati. Kamar misali a ce kamar da dutsen nan zinari tare da cewa yana dutsen, to ya za ya zama dutse kuma zinari? Ai wannan ba zai yi ba. Ai wannan ba zai yi ba. Amma cewa kamar da dutse ya koma zinari, to wannan a iya takalifi da haka, inda ya bar sifarsa ta zamo wasa dutse. Amma a ce yana da sifar tasa ta zamowa dutse, kuma wai yana da sifa ta zamowa zinari, to ai wannan mubtadi'un ne, mubtadi'un bi zati. To alhamdulillah. To sai mu kada ada ko mas'alatu husul shar'i shari. Ai yayi baiti 10, baiti da aka ce za a rige baiti 30 aka ce za a rige, gashi dai da kyar muke kai 15 ko da Allah aka kai 15 ai ko. To alhamdulillah ayi 15 ko ba 15 daidai ko. To alhamdulillah. Wanne? A gairi, balil gairi, ai ba laysa lizzati, lil gairi, lil gairi ba rufi dai bisa majaruri.
Da wannan magana Imamul Haramaini yake faɗa cewa babu magana akan shari'a ba ta magana akai ba. Kamar irin ayoyin wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
To da ya za ka ɗauka? Ai ka ji shi hujjojinsa. Yanzu a nan za ka ce shari'a ta ce ya ci gaba da zama akan wannan ya kashe shi, ko ya koma kan wannan ya kashe shi, ko tashin da ya fi ƙarfinsa za ka ce shari'a ta ce lalle ya tashi. Wanne za ka ce ya yi? Ka ce kuma wai da sunan shari'a ka faɗa. Ai shi abin da ya hanga kenan. Yawwa, har ya ce shari'a ba ta yi magana a kai ba, saboda duk ta inda za ka ɓullo wa magana sai yi kamar ka kauce wa shari'ar kanta, kamar ka fita daga tsarin shari'ar ne ko yasa kenan me shari'a ba ta magana a kai ba. To alhamdulillah.
Kala kuma shi ma ittifaza aka fi darare ne.
Eh.
Shi ma hakan ne za a ɗauka akan kamar.
A'a, ai kaga anan an ce kufu, ka fahimta?
An ce kufu. Yawwa, shi yasa ya cika ba hafil rarrai ne ai ya fita. Daman an ce idan ya san wannan ya fi rayuwar wannan ta fi muhimmanci, to ai wajibi ne ya ƙoƙari rayuwar wanda rayuwarsa ta fi muhimmanci ta tsira, in ya so rayuwar wancan da tafi. Amma a nan cewa aka wa kuf ahu inin taƙar. To alhamdulillah.
Shi aka maka Allah. Wannan na fatarkul la haram in ta'azzara.
Illa bi tarki gairihi hatman yura.
Kuma sadda zari'a ta shiga nan kenan.
Kamar saddu zari'a, a iya cewa ta samu madogara a nan.
Sadda zari'a kusa da
Yauwa, a iya cewa ta samu madogara a nan, illa iyaka ita saddu zari'a ta fi faɗi daga wannan. Yauwa, wani ɓangare na wannan saddu zari'a na ciki, amma ita saddu zari'a har ta fi faɗi daga wannan. Yauwa.
Da me zubo bai wasali ba zai gano ba.
To akwai wanda tambayar ka ba amsa ba ko? Magana akan faru kifaya huwa alal kulli al jumhur wal qawl bal huwa al mansur, ya za ya za a ce wato an rinja da maganar malamai kaɗan akan mafi yawan malamai? Ai so da yawa ba lalle yawa ya zamo shi ke da hujja ba.
No.
So da yawa kaɗan ma ya fi zamowa da hujja a wani gurin, sai zama ‘yan kaɗan ɗin su ne wanda suke gaggan malamai. A nan gaba ma a littafin za mu ji wasu wuraren inda za a ce mafi yawan malamai ga yanda suka ce, amma gaggan malamai wanda magana su ita ce a bayyana da ita ga yanda suka ce. Yauwa, shi yasa a koyaushe a gane a ilmance, ba wai wane ya faɗi magana, wane ya faɗi magana, wane ya faɗi magana, shikenan magana ta samu karɓuwa ba. Wane ya faɗi magana ga dalili, wane ya faɗi magana ga dalili, wane ya faɗi magana ga dalili, ya zamo dalilin mai gamsarwa ne. Inda ka san yadda abin da ake kira dalili, an baka dalili wanda zai gamsar da kai, to wannan shine. Sai ta mutum 10 su faɗi magana da dalilansu, amma dalilan in aka kwankwasa ta wani wajen aji suna fashewa. Amma mutum ɗaya ya faɗi magana ya kawo dalili, a gama kwankwasawa, a gama ɗagawa, a kwaɗa, a ga yaƙi fashewa, ya za a yi? Ba dole a ɗauka ba, in dai a ilmance ake magana. Shi yasa ai ba mamaki a irin wannan. To kuma a nan tambaya ta biyu yake cewa ana cewa mu'tazilawa ba yadda ba ne, amma kuma a nan ana kawo maganganunsu. Ai abin da ya sa a gaba ɗaya su ba yardaddu ba ne, amma wannan bai hana a ilmance magana da suka faɗa a ɗauko ta a auna da ma'aunin ilimi ba. Yawan an ce ba za a ɗauko magana tasu ba har a gwada, ma'ana kenan tsoronsu ake ji. Kuma ma'ana kenan abin da ake kawai gudunsu ake, ba wai da hujja ba. Amma an ɗauko magana tasu aka gwada a faifan ilimi, aka gano ta, aka kawo, aka gano hujjojinsu, aka kawo hujjojin wanda ba su yarda da su ba, to ai kaga wannan ya fi tabbatar da cewa ana kan ilimi. A koyaushe a gane shi fa ilimi shi ke kan gaba, ilimi shi ke kan gaba, ba wai cewa ƙungiya kaza ko jama'a kaza ko ƙungiya kaza ba, ilimi shi ke kan gaba. Yawa, shi yasa a koyaushe a irin nan waje ne na tsaya a tsantsance ilimi. Yawwa, shi yasa sai kaga ana kawo maganganun nasu waje da yawa. Kuma a gaskiya duk da batansu ai sun ba da gudunmowa da yawa a usulul fiqh. Yawwa, sun ba da gudunmowa da yawa a usulul fiqh.
Wani yake tambaya Imamul Haramain cikin masu kallon wannan abu nan ɗin ya sako tambaya yanzu da Allah wai yana so a ɗan yi masa.
Eh. Eh. In Allah da za a samu wata ran a yi masa bayani akan Imamul Haramain. Imamul Haramain wani malami ne babba da aka yi shi, wanda a taƙaice an haife shi hijira ta 419, ya wafati hijira ta 478. Ya sa gaba ɗaya a duniya ma shekaru 59, amma kuma ya cika duniya. Har yau a cikin wasu abubuwa da ya bayyana ana ta ƙara bincike. Har yau ba a ƙure ilman da ya bayyana ba, bayan cewa a yau ya kusa shekara 900 da 60 da wani abu ko da 80 da 70 ma da wafati, amma a shekaru 900 nan da 70 har yau ana bincike akan ilmansa ba a kure ba. Kaga kenan ya gwada cewa malami ne wanda duk duniya take tinƙaho da shi inda ya a fagen ilimi ne. To shine Imam Haramaini. Wannan a taƙaice kenan, amma wata ran Allah da ma a samu dama a yi bayani a kansa yadda la'alla za a ƙaru da irin littattafan da ya da bincikensa da yadda rayuwarsa take. Allah ya mana taimako, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya mana jagora a dukkan lamura. Kuma ga azumi ya taho, amma duk da cewa azumi ya taho akwai jama'a da yawa, akwai su da suke cewa to ai a ga majalisai daban-daban an kafa na daren nan, ga na usulul fiqh, ga na fiqhu, ga wani abu na tauhidi, Hayatul Islam da ake tauhidi ne, ga na nahau, ga na nahau ko ga na adabu a Manzumatul Adab da ake yi ko daman, kuma ga hadisi da ake na Juma'a, ga ɗariƙa ana yi Juma'a, Alhamis, duk ana littattafan ɗariƙa. Amma da suke cewa a yanzu galibi ba abin da aka fi kurare da shi irin hadisi, shi yasa suke ba da shawara cewa to a ƙara wani zaman ma wanda zai zamo kamar na hadisi ne. Za da ke ganin insha Allah ta'ala ko Litinin ta sama a ƙara wani zaman ko da rabin awa ne ko kuma minti 45 wanda zai zamo gaba ɗaya abin da ya shafi hadisi ne da usulul hadisin da kuma matanin hadisin. Amma an tashi a usulul hadisin ko mu ɗauko Misbahur Rawi na Shehu Abdullahi, daman na gida ne ko a ainihin hadisin ƙofa akwai littafi wanda yake bayyana tsare-tsaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addu'o'insa, wanda har malamai suke masa kirari da cewa ko gida ne da kai ka siyar dan ka sayi wannan littafin. Kaga wannan littafin sai a ɗauko shi a sa kenan, tare kuma da wani littafin wanda shi ma dai gajere ne, ya tara hadisan hukunce-hukunce da Buhari da Muslim suka ruwaito, shine Umdatul Ahkam ko ɗayan na farkon shine wanne? Al-Azkar, Azkarun Nawawiyya. Insha Allah ta'ala sai a sa wa'annan ran Litinin, amma ba ta gobe ba ko. Amma yadda dai ake ta faɗa, yan uwa da yawa wanda daman da makarantu a hannunsu suna koyarwa, daidai a layin Sharif ɗan ya ko a layin wa, to ka a ganka ka riƙe makarantarka. Yau in ka zo nan sannan sai dai a yi tara ko tara ake tara ta halatta a shari'ance ko ba ta halatta ba. Walam tajuz uqubatun bil mali fi kulli halatin min al ahwali ko ai akwai wanda suka ce ai ko Yau Abdullahi dan Fodiyo ya faɗa cewa ai hali na kamawa ai yasa dan an wasu bayan Nura tara sun zo ba laifi ba ne ko inda na
Kada kuma mu da ba ma karanta mu tsere musu kuma mu zo mu haddace musu babu rawun su kuma.
Ba su haddace ba. A ai yanzu hanyar haddacewa mai sauƙi ce. Yauwa, in ya ba da mamare ɗinsa ko aka ɗauka, a iya tura masa ta WhatsApp, a iya turawa, ana ma turawa ta hanyoyi daban-daban. Ai wannan zamani zamani ne mai abubuwa da suka sauƙaƙa. Yauwa, ko baka je gaban malami ba, kana kilomita 5,000, 6,000 tsakaninka da shi, amma sai ka iya ganin ma duk abin da yake faɗa sanda yake faɗa. Kaga abu ne mai sauƙi kenan. Kuma ba wai in ka faɗa ko in ya faɗa abin ya huce ba, ajiyewa ma akwai hanyar ajiyewa ma ko shekara nawa ne a iya ɗaukowa, ka gani kenan. To Allah ya ba da taimako. Kar fatiha ɗaya, Salatul Fati uku.